والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Darasi na 11 ne ko? Darasi na 11 a karatun littafin Al'ajurrumiya, wanda idan ba a manta ba, a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a gabar da maliki cewa walil jazmi alamatani. A yau muna 20 ga watan Jumadal Ula, hijira tana da shekara 1444, daidai da 14 ga watan 12, miladiya 2022. Mala ya ce walil jazmi alamatani, as-sukunu wal hazfu. Yanzu malam za a yi bayani game da babi na aljazmu. Yace shi aljazmu ɗin nan yana da alamomi guda biyu wanda da su ake sani shi. Na farko shine as-sukun, na biyu shine al-hazfu. Waɗannan guda biyu su ne alamomi na aljazmu. Kenan duk inda za ka yi aljazmu, ɗaya daga cikin biyu ne: ko dai ka yi aljazmu bis sukun, ko ka yi aljazmu bil hazfi. Aljazmu reshen shi biyu kenan. Aljazmu reshe biyu gare shi, ko dai as-sukun ko kuma al-hazfu. Idan ka ce as-sukun, kamar misali, kamar ka ce lam yalid, kamar ka ce lam yazhab misali. Yanzu nan lam yalid, yalid ɗin nan fi'ili ne wanda ƙarshen shi yana da as-sukun. Yana sai mu ce majzumun ne. Yalid mu ce majzum. Mece ce alamatul jazm ɗin shi? Shi ne as-sukun. Yadhhab, lam yadhhab, sai mu ce yadhhab majzumun ne, wa alamatul jazmi, alamar ta al-jazmu shi ne as-sukun. To amma a nan wajen al-hazfu, al-hazfu abin da ake nufi da shi, kamar yadda malam zai bayani dalla-dalla, shine cire wani harafi ya zamanto alama ta aljazmu, kamar dai yadda sukunun ta zama alamatul jazmi a wannan wurin. To shine sai malam ce fa amma sukunu, amma ita sukunun, amma shi sukunun fa yakunu alamatan lil jazmi, yana zamanto alama ce ta aljazmu. Idan ka ce aljazmu shine dauri, yana zamanto alama ta dauri fi fi'li mudari'i, a cikin fi'li mudari'i as-sahih al-akhir, wanda ƙarshen shi yana da lahiya. Fi'li ya gabata gare mu, mun yi bayani a dunkule wanda malam zai sake kawo shi a gaba, cewa nau'ukan fi'ili a larabci iri uku ne. Akwai fi'ili madi wanda ya riga ya wuce, aikin da aka yi ya wuce. Akwai fi'ili mudari'i wanda muka ce fi'ili mudari'i shi ko dai ya nuna abin da ke nan ga faruwa a yanzu ko abin da zai zo a gaba. Har muka ga cewa alamomin da ake gane fi'ili mudari'i da su su ne waɗannan haruffa: anai, anaitu. Idan kaga fi'ili ya fara da waɗannan haruffa kuma haruffan suka zamanto ƙari ne, to wannan fi'ili mudari'i ne. Kamar ka ce azhabu, kamar ka ce nashrabu, kamar ka ce ya'kulu, Kamar ka ce tadribu. To kun ga kowanne daga cikin haruffan nan akwai wayannan filin ya fara da shi. Hamza ɗin nan shi ne a nan azhabu, asalin fi'ilin zahaba ne, ya zama to mudari da aka sami hamza ɗin nan. Nashrabu, asalin fi'ilin shariba ne, ha madin shi kenan. Ya'kulu, asalin fi'ilin akala ne, madin shi. Tadribu, asalin fi'ilin daraba ne, madin shi daraba ne. Kenan nan waɗannan alamomi guda huɗu duk fi'ilin da ya fara da su fi'ili ne mudari. Tayyib, sai ya ce ita sukunu tana zamantowa alama ce ta aljazmu, ta ɗauri, fil fi'l al-mudari, a cikin fi'ili mudari'i wanda as-sahih al-akhir, wanda ƙarshen shi lahiya lau yake. Ƙarshen shi, ha? As-sahih al-akhir dai. Ha? As-sahih al-akhir, wanda ƙarshen shi lahiya lau ne. Fi'lin ga mudari'i, shi fi'li mudari'i, al-mudari' iri biyu ne. Yana da as-sahih al-akhir wanda ƙarshen shi yake lahiya lau, wanda akwai al-mu'tallu al-akhir wanda ƙarshen shi yana da illa, ƙarshen shi yana da illa. To inda sukunun, inda ɗauri, sukunun take zamantowa alamar ɗauri ga mudari'i shine a wannan wurin as-sahihu al-akhir, wanda ƙarshen shi lahiya launi. Wani zai ce to yaya za mu tantance wanda ƙarshen shi lahiya launi da kuma wanda ƙarshen shi bai da lahiya? Sai mu ce da waɗannan haruffa, waɗannan haruffa wanda ake kira wayi, harafi guda nawa kenan? Uku, da wawu da alif da ya, su ake ce ma huruful illa, haruffan illa. Me yasa ake kiran su huruful illa? Saboda idan mutum yana da wata illa wani lokaci su yake gai. Idan mutum ya jimu ko yana zazzaɓi ko yana rashin lafiya, zaka ga ya ce wai, to illa ta samu kenan. To waɗannan haruffan wai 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 su ne huruful illa. Idan ka gansu a ƙarshen fi'ili mudari'i to ya zamanto al-mu'tallul akhir kenan. Idan ka duba suka ga babu su to ya zamanto as-sahihu al-akhir, as-sahihu al-akhir wanda ƙarshen shi lahiya ne yake. To misalin al-mu'tallul akhir da sauransu, wannan al-mu'tall zai zo yi bayanin shi a gaba kaɗan, amma ina ganin yanzu mun fahimci menene as-sahihul akhir, shine wanda ƙarshen shi babu ɗaya daga cikin haruffan nan guda uku na huruful illa. Kamar yanzu idan kuka dubi waɗannan azhabu, nashrabu, ya'kulu, tadribu, dukkan su ƙarshen su ba mai alif, babu mai wawun, babu mai ya'un. Kenan waɗannan fi'ilan guda biyar na mudari'i kowanne cikin su sahihul akhir, ƙarshen shi lahiya lau yake. To a irin waɗannan fi'ilan shine sai ga ƙarshe in aka samu aljazmu, aka samu ɗauri, sai zama to an sa sukuni, an sa sukuni, an sa sukuni. To wannan sukuni ɗin me ke kawo shi? A wannan kamar yadda muka saba gani, malam zai zo ya bayani kan waɗannan, amma yanzu ana gaya maka halin hukunce-hukunce. Wa illa fi'li mudari'i ba za a samu jazmu gare shi ba sai an samu a nan an samu abin da ake ce ma aljawazim, sai an samu aljawazim. Me aljawazim? Su ne waɗansu haruffan da ake sawa ga fi'li mudari'i sai su aiwar da wannan sukunin din, wannan jazmu din. Kamar misali lam, mu ba da misali guda. Yanzu kaga nan idan ka sa asalin fi'ilin azhabu ne, ashrabu, ya nashrabu, ya'kulu, tadribu, amma kowanne in ka sa mai lam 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 lam, to sai zama to lam azhab, Lam nashrab, lam ya'kul, lam tadrib. Mi ya kawo wannan aljazm din? Shine lam ɗin nan. An fahimta? Kenan a dunkule zaka iya cewa sukunun tana zamantowa alamatul jazmi, wato alama ta ɗauri, fil fi'l al mudari', a cikin fi'li da yake mudari'i, as-sahih al-akhir, wanda ƙarshen shi yake lahiya. Ƙarshen ya zamanto lahiya lau shine me? Babu wannan huruful illa a ƙarshe. Sannan kafin fi'ilin an samu ɗaya daga cikin aljawazim. Wannan kawai shine sharaɗin biyu. Fi'li mudari'i baya zamantowa majzumun, alamatul jazm ɗin ta zamanto sukun, sai da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, ƙarshen shi ya zamanto babu harful illa. Sharaɗi na biyu, kafin shi fi'ilin a samu ɗaya daga cikin aljawazim. Karatun ya hito? An fahimta sosai? In ba fahimta mu maimaita, babu iskali. Tayyib. Sai ya ce wa amma al-hazfu, kenan yanzu an gama da me? Da as-sukun. Yace amma al-hazfu, amma kaga shi al-hazfu, wato cirewa, cire harafi, fa yakunu alamatan lil jazmi, yana zamantowa alama ta ɗauri, fil fi'l al-mudari, a cikin fi'li mudari'i, al-mu'tallu al-akhir, wanda ƙarshen shi baya da lahiya. Al-mu'tallu al-akhir, wanda ƙarshen shi bai da lahiya. Muka ce al-mu'tallu shine wanda ɗaya daga cikin waɗannan haruffa suka zama ƙarshen shi wayi. Kamar misali yad'u, wawun kenan ko? Yad'u. Kamar misali yaqdi. Tayyib, ba zai kana alif?
Yakhsha.
Yakhsha. Yakhsha. Nuna sunan shi akwai wannan ya alif ne. Tayyib. Yakhsha. In kuka duba yad'u ƙarshen shi wawun ne, wawun kuma harful illa ce. Yaqdi ƙarshen shi ya'un ce, ya'un kuma harful illa ce. Nan kuma yakhsha ƙarshen shi alif ne. To waɗannan sai mu ce dukkan su fi'li ne mudari'i kowanne daga cikinsu, amma ƙarshen shi yana da harfu al'illa. Haka da zan ce ad'u, idan nan alya ce, nan kuma hamza yake fara da ita. Nan yaqdi sai in ce aqdi, aqdi. Nan yakhsha misali, akhsha. Haka da za mu ce nakhsha, haka da za mu ce takhsha, naqdi, taqdi, tad'u, nad'u. Abin da za ka duba shi ne ƙarshen me yana da ɗaya daga cikin harfu al'illa. To yanzu waɗannan fi'ilan mudari'ai, in muna so mu maida su majzumai, ya za mu yi? Abu biyu ne za mu yi. Na ɗaya, mu kawo ɗaya daga cikin aljawazi, ɗaya daga cikin aljawazim, wanda kuma da misali da lam kawai. To yanzu muka zo za mu sa lam a nan, sai mu ce lam, lam, lam. To nan ƙarshen za mu shayi, sai mu shayi ƙarshen, sai mu ce lam yad'u, lam yaqdi, lam yakhsha. Ha? Kun ga yanzu nan ainihin ɗin nan tana da dhamma ko? Wannan babu ɗin yaqdi kasra, lam yakhsha shinun ɗin fataha gare ta. Waɗannan muna barin su kuma za a ji su, ba za ka zo ka ce lam yad'u, a za ka gaye su a ji su, dan kowanne daga cikinsu shi zai sa mai sauraron ka ya san wani harafi ne aka cire a bayansu. Idan ka ce lam yad'u, dhamma in ana so a jata, wawun ake kaga bayanta. Kenan sai mu san cewa nan wawun ce aka cire. Da ka ce lam yad'u, mutumin zai fahimci ka cire wawun a ƙarshe.
Wajen yaqdi, lam yaqdi, zai fahimci an cire ya'un, saboda ita ya'un haraf abin da yake janta kassara yake da lam yaqdi. Haka wajen lam yakhsha, wannan shinun din fatahar da ke nuna mana alif ka cire, dan ba a jan alif sun ya zanto harafin da ke kahinta fataha da shi. Su dai waɗannan huruful illa din su ne a tajwidi kuke ce ma hurufu al-mad. An fahimta? Su din su dai ne, amma ya kasu wajen malaman tajwidi su ce musu huruful maddi, ya ka dawo wajen malaman nahu su ce hurufu al'illa. To kenan nan sai mu ce yad'u, sai mu ce fi'li ne mudari'i majzumun. Tayyib, ka ce majzum ne, yana da dauri. Me alamatul jazm din? Alamar dauri sai ka ce hazfu harfin illa. Lam yaqdi, sai ka ce fi'li ne mudari'i majzum. Me alamatul jazm din shi? Sai ka ce hazfu harfin illa. Haka wajen lam yakhsha, haka da zaka ce lam ad'u, lam aqdi, lam akhsha. Kenan fi'li mudari'i al-mu'tal al-akhir yana zamantowa majzumun ne da ababe guda biyu. Abu na farko, cire harfin illa. Na biyu kuma ya zamanto kahin shi fi'lin akwai adawatul jazm, adawatu aljazm, ababen da ke sa aljazm, ko ka ce aljawazim. An fahimci wannan? Tayyib, sai ma ya ce wa fil af'al khamsa wa fil af'al allati raf'uha bi thubut an-nun. Haka alhazf, wato cire harafi, yana zamantowa alamatul jazmi a cikin fi'ilan nan waɗanda raf'uha ana yin su ar-raf'u bi thubutun nun. Akwai al-af'al guda biyar ɗin wanda suka wuce gare mu a baya. Shine fi'li mudari'i wanda aka sa mai alifu tathniya ko wawul jama'a ko ya'ul mu'annasati al-mukhataba. Misali, yazha bani, tazhabani, yazhabuna, tazhabuna, tazhabuna, sai tazhabina. Wannan suna af'alul khamsa, sun sha wucewa gare mu ila sun wuce gare mu wajen ar-raf'u, sun wuce gare mu wajen an-nasb, yanzu kuma da ya kaso wajen al-jazm. Waɗannan af'alul khamsa, fi'lan guda biyar da duk abin da yake kan ma'aunin su, kamar ya'kulani, ta'kulani, yazhabuna, tazhabuna, ya'kulani, ta'kulani, ya'kuluna, ta'kuluna, ta'kulina. Kuma idan aka baka shariba, yashrabani, tashrabani, yashrabuna, tashrabuna, tashrabin. Haka misali da aka baka daraba, yadribani, tadribani, yadribuna, tadribuna, tadribina. Fi'ilin da ya zo kan wannan ma'aunin na yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna, taf'alina. Su a wajen arraf'u, idan ba ku manta ba, muka ce alamatar rafi a cikin su shine mai subutun nun. Wannan wa nunun din da ke ƙarshe, in dai akwai, to sun zama to marfu'ai. Da muka zo wajen annasu, mala ya ce alamatun nasbi din su shine hazfun nun, kamar yaz haba, taz haba, yaz habu, taz habu, taz habi. Wannan ne wajen annasu, sai a cire musu annun. Ha, wannan mun yi bayanin shi a baya, ba so nake guda muka shi ba. To a wajen aljazmu shi ma sai ma ce har yanzu dai harfin nun din ne. Yaz haba, taz haba, Yazhabu, ha, tazhabu, tazhabi. Shi yasa ya ce wa fil af'al al khamsa, cire harafi yana zamantowa alama ta aljazmu fil af'al, a cikin fi'ilin nan guda biyar, allati waɗanda su waɗannan fi'ilin guda biyar da su gabata a baya, raf'uha bi thubutun nun, ana musu ar-raf'u bi thubutun nun. Amma wajen an-nasbu da aljazmu sai ai ne al-hazfu, dan ko ar-raf'u, ina ar-raf'u, an-nasbu, al-jazmu. In kun lura da wurin an-nasbu da wajen aljazmu duk abu guda ne, ha? Ba su da bambanci. Kawai inda za ka bambance cewa nan nasbu ne da nan jazmu ne shine abin da ya zo kafin fi'ili. Wajen annasu annawasu ke zuwa. Yawwa, annawasu ke zuwa, wanda kamar misalin su kamar ka ce an, lan, idan, kai, suke fara zuwa kafin fi'ili. Ka ce an yazhaba, an tazhaba, an yazhabu, an tazhabu, an tazhabi, lan haka, idan haka, kai. To amma nan wajen aljazmu za a samu shi kuma aljawazim, wanda muka ba da misali su guda da lam. Kenan da za ka bambance aljazmu da annasu da waɗannan. Kayan annasu annawasib ake samu, kayan aljazmu aljawazim ake samu. Me annawasib? Annawasib su ne waɗannan hurufu ɗin ko waɗannan kalmomin. Aljawazim kuma suna da nasu, kamar lam, kamar misali alam da makamantansu. Kun ga nan nawasib waɗannan suna harufa ne ko? Amma na aƙida ba. Annawasib khawarija masu kin Ahlul Bait kenan. A babin aƙida. Shi yasa in ba ku manta su da yawa cikin karatuka yake ce muku duk littafin da za ka karanta dole ka san yaran shi. Kawai ka zo babin annahu sai ka ce sai an samu nawasib, sai an samu khawarijawa. Kaga kai banna ke. Yawa. Almuhim, waɗannan al-af'alul khamsa, in ka riƙe waɗannan ababe guda uku, to babin al-af'alul khamsa ka iya shi. Wajen ar-raf'u ay musu ar-raf'u da thubutun nun, wajen an-nasbu ay musu nasbu da hazfun nun. Amma da me ake gane hazfun nun din shine sai ya zama to nawasib sun riga af'al sun riga fi'lan. Wajen al-jazm ana yi musu al-jazm ne da me? Hazfun nun. Kayan fi'lan su kuma akwai adawatu aljazm ko kuma aljawazim. To da wannan malam ya kare muna alamatul i'rab, alamomi na i'rabi. Wannan babin da muka karanta daga farkon shi zuwa nan, babu wata alama ta i'rabi a duniya wanda malam bai kawo ta ba. In ka hardace su, ka fahimce su, ka riƙe su da kyau, alamatu i'rab tun daga nan har kabari ka ida da su. In kun baka riƙe su, to haka za ka yi ta Safa da Marwa sai da ka riƙe. Dan kamar yadda muka gani a baya, ita nahawu ba karatun Qur'ani ba ne za a ce duk harafin da ka karanta za a baka lada 10. A nahawu halinta guda ne, ka fahimce ta, ka har da shi ka'ida, in ka zo karatu ka yanki ne shi kenan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Walhamdulillahi rabbil alamin.